Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Dajin Fulani. Amma kafin in ci gaba, ina sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Dajin Fulani kashi na biyu. Har sai ta maza ta sha nononta ta kora shanunta uku suka biyo hanyar kowace da bulalarta suna dukan shanunsu idan sun bi hanyar da ba daidai ba. Har sai ta ce, "Allah ya sa mu ga ɗan birni Joda." Joda ta ce, "Me zai kai shi daji tunda ba makiyayi bane ba shi?" A haka suke tafe suna firarsa suka kai dajin. Kowace ta bi ta hanyar inuwar mangwaro Joda ta samu ta zauna. Ta fiddo furarta ta fara sha, can kuma ta ajiye. Ta ɗauko mabusarta ta fara busawa. Zaune yake bakin rafin yana shakar iskar da ke kaɗawa. Ya zanyo jaket ɗin shi ya saka busa yake ji na tashi irin ta Fulani. Idansa ya lumshe, rabonsa da ya ji wannan busar tun mahaifiyarsa na da rai idan sun je ƙauyen su, wato Ba'are. Haka ya ci gaba da sauraron busar, can kuma ya daina jin busar. Ba a fi minti 10 ba ya sake jin wata daban tamkar irin busar mai maminsa. Da sauri ya miƙe tsaye yana bin gurin da yake jin busar har ya kai wurin. Ba yana ta kaiwa yana kaiwa yake hangowa kafin ya kai ya hango cikin kayan Fulani yana kallon yadda take juya kanta. A hankali tana busar, ko shakka babu wannan cikakkiyar Bafulatana ce. Ya juya kenan ya ji muryarta na cewa, "Hansai, ki zo mu zaga." Hansai ta ce, "To, bari na sha nono." Duk wannan zancen cikin harshen Fulanci suke yin sa. Ganin suna ƙoƙarin juyawa ne ya sanya ya maza ya laɓe jikin wani icen tsamiya. Suna wucewa ya koma mazauninsa, ya ɗauko wayarsa yana ɗaukar guraren da hoto. Sai guraren la'asar suka koma gida. Joda ta cire kayanta ta shiga aikinta, wato bacci. Gwaggo ta shigo kawo mata abinci, ta ganta a lame tana baccinta, ta ce, "O ni ma'u, ko sai yaushe yarinyar nan za ta yi hankali? Oho." Mahmud ya ce wa Ahmad, "Niman ban gane ba, sai yaushe za mu fara training ɗin nan? Yau fa kwanan mu 3." Ahmad ya kalle sa, "Sai ran da ka saka time." Mahmud ya ce, "O dama ni kake jira ne?" Ahmad ya ce, "Of course," ba tare da ya ɗago kansa ba. Mahmud ya ce, "Shikenan, gobe za a fara fita aiki." Ahmad ya ce, "Okay." Yau ma kamar kullum Mahmud ya zo shan fura. Zuwa yanzu har sun ɗan saba, sai dai sun kasa sakin jikinsu da shi sosai. Shi ma dai ya fahimci hakan, saboda haka ya shiga yin wasa da su yana ba su labarinsa. Ta gama dama masa furarsa sai ta ga ya ɗauko wani farin dutse a leda. Ta ce, "La meye wannan zaka saka?" Ya ce, "Kankara ce, sanyi za ta yi." Haba, ta wangala bakinta tana kallo. Ba a fi minti 3 ba ƙanƙarar ta narke. Ya ce, "Ungo, shaki ji yadda ta yi." Tuni ta sadda kai ƙasa. Murmushi ya yi, to sarkin kunya, ba ni roba na sai na zuba miki. Da sauri ta ce, "A'a, ka bar shi." Ya ce, "Kin ga ko wallahi zan miki kuka idan baki sha ba." Joda ta ce, "Kuka kuma? Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya shan wani abu a kasuwa ba." Murmushi ya, "To shikenan, na fahimce ki." Kullum haka yake bata 500 ya ce, kullum haka yake bata 500 ya ce ta raba wa almajirai ragowar. Ita kuma bata fasa zuba su a ramin ba. Sana halin Hansai ya sa ta canza gurin zuba kuɗin, sai ta bar na farkon a can. Hansai za ta iya ɗauko su ta ce za ta ci biskit kowane lokaci. Gwaggo ta saka Joda a gaba tana faɗa, sai ta gaya mata inda take saka mata kuɗi kullum sai ta ɓatar mata da 55. Joda kuwa sai kuka take yi domin idan da abin da ta tsana bai wuci faɗa ba. Gwaggo abin ya ƙara fusata ta, ta ɗauko marfin kwananta ta kwaɗa wa Joda. "Joda, zaki mini shiru sai ko sai na karya ki?" A take ta haɗiye kukan sanin halin Gwaggo. Gwaggo ta kiran Hansai ta ginar su da suke magana da uwar Hansai. Ta ce, "Larai, don Allah ki turo mana Hansai." Larai ta ce, "Ga ta nan tana jinki." Hansai duk ta tsorata saboda ta ji duk faɗan da ake yi wa Joda. Ta shigo gidan sai makale makale take yi, da ganinta kaga mara gaskiya. Gwaggo ta ce, "Zo nan, munafukan banza." Hansai ta zo ta zauna kusa da Joda. Gwaggo ta ce, "Ki gaya min gaskiya, mai Joda ke ci da kuɗi na?"
Kullum sai ta ce ba 55. Joda ta kwance Hansai. Tuni Hansai ta gane manufinta, ta ce, "Wallahi in dama goggo ta dama marfin ta kwaɗa mata ita ma marfin a kanta." Tuni ita ma ta saka kuka. In me kike faɗa? Da gani baku da gaskiya. Sai da suka gama kukansu sannan kowace ta kama gabanta. Joda cike da tsoro ta fita talla. Yau kam ba fira. Har suka kai bakin kasuwa suka zauna. A nan gurin suka tarar da Mahmud zaune yana jiran su. Murmushi ya masu, "Sannunku da zuwa, ƙanwata." Ya sauke musu kayan. "Oya, ki yi sauri ƙanwata, yunwa nake ji." Joda ta kalli Hansai, Hansai ta kalli Joda. Joda ta fara in'ina. "Ka yi haƙuri, yau tun gida wani ya sai furar, yanzu babu ta sayarwa." "What?" Ya faɗa. "Yanzu kina nufin ba zan sha furar nan ba?" "Eh, ka yi haƙuri." Mahmud ya ce, "Ba zai yiwu ba. Ko ta waye ki ce yayanki ya sha, ai ni ma kuɗi zan biya." Bai jira amsawarta ba ya buɗe leda ya ciro dawo biyar ya zuba a roba ya ce, "Oya, zuba min nono, ni ban san ya kike ba ma." Shiru yayi ganin tana kuka. "Oh shit," ya faɗa. "Yanzu ƙanwata don na ɗauka shine abin kuka, ungo na maida." Ya buɗe leda ya zuba mata dawan, ya kalle ta, ya ciro handkerchief ya bata, ya ce, "Riƙe." Riƙewa ta yi don bata ma san abin da za ta yi da shi ba. "Ki share hawayenki mana, ni ban san abin da zan bata miki rai. Ni ban san abin zai bata miki rai ba. Ai da ba zan ɗauka ba, sai an jima." Joda ta tashi da saurinta ta riƙo wandonsa. "Yaya, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban so ranka ya ɓaci ba." Ɗago ta yayi ya sa hannunsa ya goge mata hawayen. "Don't worry, my sis, ba na fushi, kin gane ko?" Daga kai ta yi alamar e. Haka ya wuce a ranta bata ji daɗi ba. Har suka bar kasuwar yau babu wanda suka yi wa dariya. Babu nata. Habu na ta mamakin yau ko lafiya, gashi ya ga ko ɗan binni bata dama mafura ba. Ya so ya tambaya amma sana halin yasa ya ja bakinsa ya shiru. Cike da zumuɗi ta kai gida ta dire ƙwaryar a jikin gwaggo. Gwaggo ta ce, "Da ganin kina saurin bani kuɗin kin san kin yi abin kirki, wato dama da gangan kike batarwa." Joda dai bata ce komai ba sai yar dariyarta take. "Joda, Joda, Joda," gwaggo ta ce, "wai lafiyar Joda kuwa? Bara na duba." Ko da ta same ta a ɗaki, dunkule ta same ta cikin bargo tana rawar ɗari. "Subhanallah, Joda, baki da lafiya ne?" Tana kai hannunta a jikin Joda ɗin ta maza ta ɗauke saboda zafin da ta ji. Ɗago ta tai tana, "Joda, me ke damun ki?" Sneezing ɗinta da ta fara yi da tari ya sanya gwaggo yin shiru har ta gama. Gwaggo ta ce, "Sannu ko?" Da ƙyar ta iya ɗaga kanta. Gwaggo ta ce, "Ina zuwa." Ta shimfiɗar da ita ta fita. Ɗakin Baffa ta shiga ta ɗauko ɗanyar citta da yaji da kanumfari, sai Lipton irin nasu na Fulanin daji. Dama akwai wuta, ta ɗora tukunyarta ta aza mata. Suna yin boiling ta sauke suka ɗan sha iska, sannan ta juye a ƙaramin kwaf ta kai mata. "Ungo Joda, shanye ki bani kwaf ɗin." Joda cike da haushi ta shanye ganyen. Gwaggo ta ce, "Yauwa, saura alhini, ki ta ɗauko wani abu." Ki ta ɗauko wani abu kamar tiger ta zuba a cikin bucket da ruwan zafi. Ta kwaɓe wa Joda kayanta daga ita sai pant. Blanket ta saka ta rufe ta da shi, hayaƙin da yajin suka dinga ratsa ta har ruwan ya huce, sannan gwaggo ta ɗauko mata wasu kayan ta saka mata, ta rufe ta da bargon. Ta je ta ɗauko kasko da garwashi a ciki ta ajiye mata gefe inda ta san ba za ta shure ba. Har sai ta zo biya ma Joda su je talla. Gwaggo ta sanar da ita Joda ba lafiya. Ta ce, "Gwaggo, me ke damunta?" Gwaggo ta ce, "Yo Hansai, ai tatsuniyar gizo ba za ta wuce da ƙoƙi ba." Hansai ta ce, "Oni Asatu, ko sai yaushe wannan shegiyar murar za ta sakin min yar uwa?" Gwaggo ta ce, "Mura kam ai sai dai ta mutu da ita, dan ta gado ta gado ce tun kaka da kakanni, an san Fulani da mura, ballantana mamu da muke Fulanin daji." Hansai ta ce, "To kenan yau ba zuwa talla ko?" Gwaggo ta ce, "Ai ko dai babu." Hansai ta ce, "A'a gwaggo, yanzu yadda za a yi, ki kawo dawan sai na samu yaro ba sai in bashi ₦10 ya kai min kasuwa." Gwaggo ta ce, "A yi haka baya zaki ya zaki yi da sana'a biyu? Wa zai dama miki furar, wa zai sayar da shinkafar?" Hansa ta ce, "To ai zuba shinkafa ba wuya, kawai ki kawo gwaggo, ba zan bari ki yi asara ba." Duk yadda gwaggo ta so ta bar shi amma fir Hansa ta ce zancen ta ki zancen. Dole gwaggo ta bata dawan.
A rumfar mai shayi ta yada zangonta. Habu ya ce, "Hansai, lafiya yau? Ina 'yar fillo?" Hansai ta ce, "Wallahi ba ta jin daɗi ne." Habu ya ce, "Ayya, ki gaida ita don Allah, ba komai za ta ji." Mahmud ya zo ya zauna tare da sallamar shi. Hansai ta karɓa, sai da ya yi jim kaɗan sannan ya tambaya cewa ko ina Joda yau? Hansai ta ce ba ta jin daɗi ne. Me ke damunta? Mahmud ya tambaya. Hansai ta ce mura ce. Ayya, ko za ki kai ni gidanku in duba ta? Me? Hansai ta tambaya. Mahmud ya ce cewa na yi ki kai ni gidanku in duba ta. Hansai ta ce ka yi haƙuri, wallahi za a yi min faɗa. Mahmud ya ce faɗan me kuma? Hansai ta ce kaga mu fa ko mu fa makwabcinmu ba ko makwabcin ba a barin mu fita fira. Mahmud ya ce to ni fira na ce miki zan yi da ke, gidanku na ce ki kai ni in duba yar uwarki. Hansai ta ce na ji, babana zai ce a ina na san ka kuma ya hana ni kula maza sai na girma. Dafa kansa ya ganin yayi gabas ta yi yamma, duk yanda ya so ta fahimta ta kasa, hakan yasa ya ƙyale ta. Ba dan ya so ba yau ko furar bai sha ba ya yi wucewarsa. Kwanan Joda 3 tana fama da zazzaɓin mura. Hansai kuwa ta ci gaba da fita da fura. Haka Mahmud yake zuwa gurin kullum ya yi mita har ya gaji akan Hansai ta kai shi gidansu Joda, amma ta ki, dole ya haƙura. Joda an warware yau an fito talla, duk ta rami sai lauɗi take yi kamar taliya. Dama can haka take, tamkar za ta kare. Tafa suke suna firar yanda Hansai ke gudanar da sana'ar ta biyu lokaci guda, fura da shinkafa kenan. Hansai ta ce ke ba fa wani wahala. Joda ta ce na gode Hansai, Allah ya saka miki. Hansai ta ce kin yi fa haramun. Joda ta ce me na yi kuma na haramun? Hansai ta ce godiyarki mana. Joda ta ce to dan na yi miki godiya shine haram? Hansai ta ce sosai ma kuwa, yaushe zaki gode mini akan abin da yake wajibi a kaina? Idan ban miki wa zai miki ba? Me ya amfanin abotanmu idan ban taimaka miki ba? Musamman wannan lokacin da kika fi buƙatar taimakon. Joda ta ce hakika ke ƙawa ta gari ce, ba kowace ƙawa za ta gane hakan ba. Allah ya bar mu tare, amin ya rabbi. Mahmud ya tagumi yana kallon Joda, ƙanwata kin rame da yawa fa. Murmushi ta yi ta sadda kanta a ƙasa. To sarkin kunya za ki fara ko? Hansai ta ce ai fa ina ga wannan kunyar tata ita za ta bata wahala nan gaba. Dariya Mahmud ya dinga yi yana mamakin irin yadda suke zance kamar wasu manya yaran da basu wuce shekara 13 ba. Yau kam ya sha fura kusan ta 100, sannan aka dama masa wata ya tafi da ita. Hansai ta ce wa Joda, Joda ina ga fa mutumin nan bashi da aibu. Saboda haka mu kai magwagwa kuɗin nan, in ba haka ba wallahi za ta kile mu tamkar ganga. Ko da ta ce Joda ta ce to kike so kike yi gwaggon tawa ta ɓace? Ai wallahi gwara ta da kenan da ta ɓace. Kina ga 'yan binni da aka ce ba sa cin abinci irin namu, amma shi wannan kullum sai ya sha furata ko fashi babu. Hansai ta ce to wallahi ba ruwana, idan gwaggo ta da keki ni zan ce ban sani ba ko na gaya mata ma gaskiya. Joda ta ce kada ki min haka Hansai. Hansai bata saurare ta ba ta yi wucewarta. Joda kuwa tana zuwa gida ta ajiye ƙwarar bakin ƙofar ɗakin gwaggo. Ta saka kuɗin a ciki ta shige ɗakin ta tana kuka sanin hukuncin da za a yi mata. Gwaggo tana fitowa ɗakin ta ci karo da ƙwarya, bismillahi shine abin da ta faɗa. Joda Joda ta shiga ƙwala mata kira. Lafiya kika ajiye min ƙwarya a ƙofa? Kaɗan ta kada ni? Yanzu haka fitsari ya koro ta ko shine ta yadda mini ƙwarya a nan. A ɗakin ta ta same ta, ke ba ni ragowar kuɗin in baki auno mana dawa yau, in baki ki auno mana dawa yau tuwo zami. Dum dum ta ji gabanta ya faɗi. A ruɗe ta ce gwaggo wallahi muna gudu suka zube a hanya. Gwaggo ta ce me? Wallahi ƙarya kike yi, kwana Hansai 3 tana fita da furan nan amma bata taɓa ɓatar min da ko sisi ba sai ke ko? Wallahi yau kashi zan baki. Jin zancen gwaggo kuma ta san halinta za ta iya zane ta tsaf, yasa ta fara kuka da ƙarfi. Gwaggo kuwa ta fita neman bulala. Jukun Joda yasa Hansai fita a guje har tana tuntuɓe. Tana isa ta fara kiran gwaggo, gwaggo tsaya na faɗa miki gaskiya. Gwaggo ta ce o dama kun san abin da kuke yi da su kenan. Hansai ta ce wallahi gwaggo ba kashewa muke ba. Gwaggo ta ce to uwar me kuke ci da su? Na Hansai ta warwarewa gwaggo komai. Gwaggo kam ta tsorata ainun ta ce aiko in haka ne kin daina tallar gabaki ɗaya, ba zan yadda ki je salwantar min da ke ba. Joda ta fito Daga ɗaki ta rungume gwaggonta tana kuka. Gwaggo ta ce, "Ki yi haƙuri 'yata, ai ɗakin da kin gaya mini ba zan da ke ki tun farko ba. Ki yi haƙuri kin ji, ba ma za ki sake zuwa ba, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai. Hansai ta ce, "Dajin ja a dake da kin ja an dake ki a banza sai tsoron duka." Amma bata ƙarasa ba Joda ta jefa mata ɗan kwalinta. "To kin faɗa kin ji daɗi ko?" To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ne lafiya.